Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Mayya, babi na 9. Khadija, shugaba ne ya aiko ni wajenki. Kuma wannan karon a yanda ya yi mani magana ya yi mani ita ne da kakkausar murya. Alamun ran shi ya ɓaci sosai akan maganganun da kuka yi da shi. To yanzu dai ya ba da zaɓi guda uku. Na farko ya ce, ko ki ba da yaranki guda uku a ba su maita ke kuma ki ajiye maita. Na biyu, ga alewa ya bani ya ce ki karɓa guda 10 ce, idan har kika ba wa mutum 10 ita za su kama maita, ke kuma zai ƙara maki matsayi. Na ƙarshe ya ce ko ki ajiye maitar ba ki cika sharuɗɗan ba shi kuma ya sa dodo ya shanye jininku ke da zuri'arki. Waɗannan su ne abubuwan da muka tattauna da shi. Yanzu shawara ta rage gare ki Khadija. Duk da Khadija maganganun sun ɗan girgiza kanta, amma ba ta damu sosai ba. Kasancewar ta riga ta gama yanke shawarar abin da za ta yi tun kafin ya zo. Don haka ta numfasa ta ce, Yaya na ji dukkan bayaninka kuma na ɗauki zaɓi na biyun. Ka ba ni alewar na ba wa mutanen, amma hanzari ba gudu ba. Ni ina tsoron kada a kama ni fa gaskiya. In dai kin iya takunki babu wanda zai kama ki. To shi kenan yaya, ni ma maganar da na ce zan yi maka dama a kan matar gidan Malam Lawai ce Shafa, wacce ta haihu kwanakin baya ɗin nan. I na ji na gane ta, me ya faru da ita? Wallahi yaya ɗazu kar ka so ka ga cin mutuncin da ta yi mana a gaban kishiya. Don ma yaran gidan ba sa nan suna makaranta. Ƙarshe ta ce sai ta ga bayana. Saboda kawai na ba ta biki na wannan 500 ɗin da ka ba da. Shi ne ya haɗa rigimar. To ta kashe kuɗin ne wani abu ya same ta ko kuwa ba ta kashe ba? Ba ta kashe ba fa. Nan Shafa ta labarta mashi dukkan abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Mamman sai da ya jinjina kai kafin ya ce, to kin ga alewar nan da aka baki za ta yi amfani kenan a wajenta. Tunda har ta furta sai ta ga bayanki to lallai ki yi ƙoƙarin ba ta wannan alewa ta sha. Da ta fara ganin irin abin da kike gani kin ga zancen ganin bayanki babu, saboda ita ma maitar take yi. Murmushi Khadija ta yi alamun ta ji daɗin wannan shawara, kuma lallai ta yi na'am da ita. Tabbas sai ta nuna wa Shafa wace ce ita, za ta sha mamaki. Mamman da ya ga ta yi zurfi a cikin tunani ya ce, sai ya yi gyaran murya ya ce, shi kenan maganar dama? Khadija ta dube shi ta ce, I, wannan dai shi kenan, sai kuma maganar ƙawata Jamila da ta haifi 'yan biyu. Shi ne dama zan ce maka ko zan tafi da ƙwaryar aikin saboda na samu kurwar yaran, idan ma na samu wasu bayan su sai na haɗo. Washe baki Mamman ya ce, ƙwarai kuwa ai ki je da ita. Ƙilan idan kika samo mutane da yawa shugaba ya ƙara maki matsayi. Tunda ga dukkan alamu na ga ke sai kin fi mu samun kuɗi a wannan harkar. Dariya Khadija ta yi ta ce Allah dai ya sa yaya, don wallahi na gaji da talaucin nan kullum mu kenan babu ga asarar 'ya'ya. Yauwa yaya, na ce ba, ni fa da so na yi in sakar wa Shafa wata cutar wacce za ta dinga shan wahala. Komi nata da na mijinta ya ƙare tunda har ta shiga gonata wallahi sai ta yi da na sani. I to ban ƙi ta taki ba, amma kin san ke fa maitarki har yanzu ba ke ke cinyewa ba, ƙarƙashin ikon shugaba kike. Saboda ai ko kisan da ake ke aikinki kawai ki yi aiki amma ba ki taɓa shan jini ba. Kin ga kenan ba ki da damar hakan sai dai ki sa shugaba ya yi miki. Amma ina tabbatar miki idan har kika ba wa mutane 10 alewar nan to za ki samu dukkan wani matsayi. Za ki sha jini da kanki ki ci kurwa da kanki, ki kuma saka wa duk wanda kika so ciwo. Dariya Khadija ta yi ya ce yauwa, haka nake so, don idan har na samu wannan damar duk wanda ya shiga gonata sai ya yi da na sani ko wane ne. Yauwa, sai maganar Malam Bala. Malam Bala a garin nan ya ishe mu yana ta kama mayu. Shin yaya babu wani abu da za a yi mishi ne ya bar garin ya ji baya ƙaunar zaman garin kwata-kwata? Jinjina kai Mamman ya ce tab lalle Khadija abin naki babba ne. Ke yanzu shugaba ma ya haƙura da Malam Bala a garin nan ballantana ke shigar jiya. Yaya dama shugaba a nan garin yake ne? To amma ya aka yi idan na kira shi sai na gan shi yana mani magana? Kuma na ji kana maganar kamar nan garin yake. Kenan ma mutum ne. A'a, shugaba mutum aljan ne, shi ruwa biyu ne. Yana da aljanu ne ba da kanshi yake aiki ba. Idan lokacin sanin shi ya kamar yadda na san shi ke ma za ki san shi. Ke dai ki tabbatar kin yi aiki yadda ya kamata shi ne kawai. To insha Allah, yaya na gode sosai. A gaishe da mutanen gidan.
Insha Allah alewar nan a satin nan za ta ƙare ba babba ba yaro. Duk wanda yake da rabon wahala sai na ba shi ita ya sha. Yawwa. Daga nan Mamman ya wuce Khadija kuma ta shiga cikin gida, da sallama a bakinta. Aisha na gindin murhu ta ce, "Yawwa maman yara kun shigo? Ai kuwa yanzun nan Idris ya fita ɗakinki ya ɗauko wani abu ya fita da gudu, kuma ga dukkan alamu da wuya idan ya je makaranta, don jikin shi butu-butu da ƙasa." Khadija mutuwar tsaye ta yi domin zancen Aisha daidai yake da saukar aradu a kan mutum a wajenta. Sandarewar da ta yi ya sa Aisha waigowa ta ce, "Maman yara ko ba ki ji me na ce ba ne?" Sai a lokacin ta dawo daga duniyar tunanin da ta tafi, ta kafa Aisha da kallo. "Gwaggonsu ba ki ga abin da ya ɗauka ba?" Shi ne tambayar da Khadija ta fara yi wa Aisha. "Gaskiya ban ga komi ba, saboda na juya baya, motsin shi ma ya sa na ji alamun ya shigo gidan." Khadija gwiwa a sage ta ja ƙafa ta yi ɗakinta, tana mai takaicin hali irin na Idris. Ganin halin da Khadija ta shiga ciki ya saka Aisha zargin ko dai 500 ɗin nan ya ɗauka. A zuciyarta ta ce, "Dara za ta ƙara cin gida kenan, Allah ya kyauta." Ta juya ta ci gaba da aikinta. Khadija uban tagumi ta buga ta rasa me yake yi mata daɗi a duniya. Wato wannan yaron matuƙar bai kashe kanshi ba ba zai taɓa zama lafiya ba. To wannan karon ba za ta nemo shi ba tunda shegen kwaɗayi ne a ranshi. Idan aka zuƙe jinin shi ya je can ya yi kwaɗayin. Kasancewar tana so ta samu damar da duk za ta rabar da wannan alewa ya sa ta saki jikinta ta fito kamar babu abin da yake damunta. Ta zauna suka fara fira da Aisha sama-sama. Ɓangaren Idris kuwa tabbas ya shigo kuma ya ɗauki abin da ya yi niyyar ɗauka a ɗakin mahaifiyar tashi, wanda ni kaina ban san mene ne ba. Suna nan zaune sai ga Idris ɗin ya dawo gidan da gudu yana haki ya yi ɗakin uwar. Bai daɗe da shigewa ba sai ga yaron Shafa za su yi sa'anni da Idris ɗin ya shigo yana leƙe-leƙe. Khadija ta ce, "Kai Harisu lafiya mai ya faru? Ka shigo kamar wani bijimin zaki." "Wallahi idan na kama Idris sai na kakkarya shi." Khadija ta riƙe baki ta ce, "Kai Harisu ko tuwon ƙasa Idris yake ci ai ba za ka iya karya shi ba. Zo nan ka sanar da ni abin da ya haɗa ku kuke rigima." "Wai daga muna wasanmu mun haɗa ɗaki ana bikin 'yar kara. Shi ne ya zo ya wargaje mana, mun yi mashi magana shi ne ya fara jifar mu da duwatsu." Girgiza kai Khadija ta yi ta ce, "Ka ga Harisu ku yi haƙuri. Ni da kaina zan kama shi in zane muku shi, ka ji ko bar ni da shi zai sha duka. Zo ka amshi alewa ka sha ka ɗan sauke wannan zuciyar da ka hau." Kun san yaro da alewa, ya kuwa ƙarasa shigowa cikin gidan. Aisha dai tana zaune ba ta ce komi ba. Khadija kuwa ɗaki ta shiga ta buɗe wata roba da ta ɓoye alewar ta ɗauko guda ɗaya ta fito. Yana tsaye inda ta bar shi ta miƙa mashi alewa. Ai kuwa tun a gabanta ya ɓare alewa ya shanye ya wurgar da leda. Har ga Allah Khadija ta mance da Idris a cikin ɗakin. Ai kuwa tana fita ya yi wuf shi ma ya jawo robar ya ɗauki alewa guda ɗaya ya jefa a baki tare da ɓoye ledar. Khadija na zaune ta ji kamar motsi a ɗakinta, don haka ta yi hanzarin shigowa. Idris ta hango daidai wannan roba ta alewa ya shanye waccan ya je ya ƙaro wata, shi ne ta shigo ɗakin. Haɗa idon da suka yi ya sa ya maida robar. Ai kuwa Khadija tsabar takaici da haushi ba ta san lokacin da ta fara jibgar shi ba kamar an aiko ta. Tsabar takaici. Dama ga shi tana da takaicin ya ɗauki wannan kuɗin, shi ne yanzu ya ƙara da alewa. Aisha ta yi zaton dukan jan faɗar da ya yi ne sai da ta ji Khadija ta ƙi daina dukan tukun ta shigo ɗakin ta amshe shi da ƙyar. Kun san taurin zuciya irin ta yaron nan, yana fitowa ɗakin sai cewa ya sai ya rama a kan Harisu. Khadija ta ce in dai taƙamarka hauka to daga Harisu har uwarsa sun fi ka, don haka ga ka ga su don ubanka tunda ba ka da hankali. Fita gidan ya yi yana gunguni. Aisha ta ce sai haƙuri Idris kam ban san inda ya koyi wannan baƙar zuciya ba, da dai ba haka yake ba. Khadija ta ce bar shi ai jiki magayi, shan tabar ɗan koyo, zai ji a jikin shi. Aisha dai nan ɗakin ta bar Khadija. Tana fita kuwa robar Khadija ta buɗe ta ƙirga alewa ta ga sauran guda takwas. Alamun dai Idris ya sha. Ta ce tsabar rashin hankali har biyu ka haɗa don ubanka. Ka jawo wa kanka wahala ai, in dai taƙamarka rashin ji. Harisu yana fita daga gidan babu inda ya zame sai inda suke wasa. Ya tara yaran ya ce su haɗa wani abin wasan maman yara ta ce za ta zane Idris ɗin. Ai kuwa yara suka fara haramar ɗaura sabon gini.
Cikakken minti 30 ba su yi ba a wajen daidai lokacin da aka tashi yaran garin daga makaranta. Harisu ya kalli abokinshi Shafi'u ya ce, "La Shafi'u, ji kayan cikinka suna ta motsi." Shafi'u da yake shi ma yaron ne sai ya ce, "I, dama idan ba su yi motsi ba ai mutuwa zan yi kenan." Suka ci gaba da wasansu, domin dukkansu ba wani hankali gare su ba. Ba su tashi wajen wasan ba sai da 'yan makaranta suka gama wucewa, kowa ya yi gida su ci abincin rana, kafin su fito wasan dare, tunda suna Islamiyya ta boko ce ba su yi. Da shigar Harisu cikin gida ya tarar da Shafa zaune tana iza wutar abincin, kasancewar yau dawa da wake take dafa musu. Tsaye ya yi ya kafe ta da ido ya ce, "Innarmu, shi ne kika ci awara da 'yar shagwaɓa, ba ki ajiye mani ba?" Oh, 'yar shagwaɓa ko? Ni ma fa na manta. 'Yar shagwaɓa ake ce ma abin, wani abu ne da ake yi 'yar shagwaɓa, soya shi ake a waina, kai ba ku ji daɗin shi ba. Ina cewa 'yar shagwaɓa, 'yar shagwaɓa sunan shi. Akwai daɗi fa, na san ƙila Katsinawa su gane 'yar shagwaɓa. Yawwa. Shafa kuwa ta ɗago ta ce, "Uban waye ya faɗa maka na ci awara da 'yar shagwaɓa? Ba faɗa mana aka yi ba, gani ne ga shi nan kin ci." Shafa kuwa tunanin da ta yi su Sailuba ne suka faɗa mashi, shi ya sa sai bata mai da hankali ba a kan maganar shi. Sai ta ce, "Na ci, to zo ka ƙwaci taka." Zumbura baki ya yi ya ce, "Kuma har da yaji kika ci ga shi nan ina gani." Haɓa Shafa ta kama ta ce, "Kai lafiyarka kuwa kake abu kamar mai shafar aljanu? To ka kiyaye ni kafin in saɓa maka a cikin gidan nan. Wuce ka je ka yi wanka ƙazamin yaro kawai, kullum kayan shi duƙu-duƙu, Allah ya shirya." To ɓangaren Khadija dai wanka ta yi niyyar shiga. Ta zo cire kayan ne ta ji ƙullutu a jikin zaninta. Hakan ya sa ta kwance. Tana dubawa ta ga 500 ɗin nan ce. Wani irin daɗi ta ji a ranta wanda hakan ya kasa ɓoyuwa har sai da ta yi dariya a bayyane. Sai da ta gama dariyarta ta ce, "Ashe ba ka da rabon mutuwa. Maita dai tun da ka sha alewa zan san yadda za a raba ka da ita. Ba tare da wani ya ankara ba insha Allah." Wannan sukunin da Khadija ta samu ya sa ta fito cike da farin ciki ta shige wankanta. Idris dandalin da ya san suna taruwa su yi wasa da rana can ya nufa. Sai dai abin da ya fara yi shi ne faɗin sunayen abincin da dukkan abokanayen nashi suka ci. Wanda ya ci shinkafa ko taliya sai ya ce gidansu 'yan gayu ne. Wanda kuwa suka ci irin su dambu, fate, dawa da wake, sai ya dinga dariya ya ce gidansu talakawa ne. A cikin wanda Idris ya ce wa talakawa akwai wani yaro mai baƙar zuciya mai suna Hadi. Shi ne ya kama Idris da kokawa suka dinga dambe. Da ƙyar wani mutum ya zo wucewa ya raba su. Ga su yara ƙanana amma dukansu baƙar zuciya ta yi musu yawa. To haka wannan ɓangaren biyu suka kasance a wannan kwanaki. Yaron Shafa ya zama tamkar zautacce. Duk abin da mutum ya ci sai ya faɗa. Haka Idris shi ma. To sai dai kasancewar dukansu yara ne shi ya sa babu wanda yake damuwa da abubuwan da suke faɗa. Ko da sun faɗi abin da ka ci ɗin mutane sukan yi tunanin ai wani ne ya faɗa musu, ko kuma sun ga lokacin da mutum yake cin abin. Bayan kwana 3, Khadija an dage ana ta shirin tafiya Gusau suna, domin kuwa ta ce ranar Juma'a za ta tafi ta dawo ranar Lahadi. Malam bai hana ta ba, domin har da gudunmawa ma ya ba ta na abin suna, kasancewar ya san yadda suke da Jamila tun kafin ya aure ta. Ƙunshi da kitso suka sha ita da matar gwamna. Tana faɗin ai kin san Gusau ɗin nan akwai masu kuɗi, don haka dole matar gwamna ta fito ras, ko Allah zai sa ta haɗu da gwamna. Har kwatanta mata yadda za ta riƙa tafiya take yi, wai kar ta je ta riƙa irin tafiyar 'yan matan garinsu ta rasa gwamna. Ita dai dariya take yi ta ce innarmu kenan. Da yake yarinyar Allah ya yi ta 'yar ƙarama da halin manya, ta san ya kamata ga ibada, kaf yaran gidan babu wanda ya kai ta mai da hankali ga ibada da kuma dagewa wajen karatu, shi ya sa suke alfahari da ita. Ranar Alhamis ana gobe Khadija za su tafi Gusau. Sai da dare ya yi ta gana da shugabansu ta shaida mashi cewar za ta yi tafiya, kuma za ta je da wannan alewa domin ta ƙarasa aikinta. Domin ita fa so take yi ta zama shahararriyar mayya ga kuɗi sun zauna sai abin da ta ce sannan malam zai yi. Shugaba ya ce kar ta damu, ta kammala wannan aikin tukun, idan aka ba ta asalin maitar za ta samu dukkan abin da take so. Inda ƙarshe ya ƙara da cewar, abin da ya sa bai ba wa yayanta Mamman abin da yake so ba bai cika dukkan sharuɗɗan da aka gindaya mashi ba, amma ita matuƙar ta cika su, To za ta yi kuɗin da sai ta rasa inda za ta zuba su. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.